Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Zama, gyara zama, Aisha Haruna gyara zama. Ayya.
Na iya One Family Record.
Ki sha'aninki mama ga mu da sarauniyar mata. Sarauniyar mata. Aisha Haruna zauna daidai ba biki suna ba. Ki sha'aninki mama ga mu da sarauniyar mata.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanku da warhaka, sannan ku da sake kasancewa da mu a cikin cigaban labarinmu mai suna Khadijatu kashi na 24. Bismillahirrahmanirrahim. Ba shakka ta ga hakan a rubuce a cikin diary ɗinsa, shi yasa take tambayansa tun yaushe yake ɗauke da wannan cuta, amma ya ki sanar da ita. Bai faɗa mana ba. Ta faɗa tana share hawayenta wayanda suka zubo mata, ta sake yin ƙurawa. Ina buƙatan ganin momi. Eh, zan kai ki wajenta, amma kafin nan za ki sha wani abu wanda za ki samu kuzari, okay? Kai ta ɗaga masa sai ya shafa kanta yana murmushi. Good girl. Tashi yayi ya fita, bai jima ba ya dawo ɗauke da kwaf ɗin tea da wasu ƙwayoyi guda biyu. Tea ya bata sai ta shanye shi, sannan ya bata ƙwayan maganin ya ce ta tsotsa. Bayan 'yan mintuna, matan da ke tare da ita ta riƙe ta suka fita a cikin ɗakin. A motar sai ya saka ta da matan, sannan ya shiga ciki ya yi driving ɗinta zuwa gida. Bayan gama sallan Isha, Khadijatu ta mai da shimfiɗan mahaifinta ƙarƙashin rumfa. Wannan karan ita kaɗai ce ta riƙo shi saboda ya ɗan samu ƙarfin jikinsa yana takawa. Bayan ya zauna ne, Inna Shatu ta kawo masa fura. Khadijatu ta ɗauka tana bashi a hankali yana sha. Bayan ya gama ta goge masa bakinsa, sannan ta matso masa da filansa ya kwanta. Mafifici ta ɗauka tana masa fifita. Sai kawai ta ji ya kira sunanta muryarsa ƙasa-ƙasa. Jodo. Na'am baba. Ta amsa da sauri, tunaninta ko zai ce yana buƙatan wani abun ne. Me ya kawo ki ƙauyen nan? Ajiyan zuciya ta sauke, sai ɗayan tunanin ya dawo mata a rai. Shiru bata bashi amsa ba, har sai da ya sake jefo mata wata tambayan. Ko kin samu labarin ban da lafiya ne? Hawaye ne suka soma zuba mata. Bata damu da share ba, kasancewar hasken farin wata ne, ba lalle ne mahaifin nata ya gani ba. Baba, duk inda zan je, duk abin da zan zama, ban da kaman nan. Ba da wani wanda ya wuce min kai. Abin da zuciyarka take raya maka akan mutuwan dada ba gaskiya ba ne ba. Mutumin da ya sa aka kashe dada shine ya harbi Haidar, wanda yanzu haka yana cin rai a hannun Allah. Da muryan kuka ta karasa magana. Gabansa ne ya faɗi, ya tashi daga kwancen da yake shingida. Wane ne Haidar? Shi ne wanda ya aure ni, mijina wanda ya zame min gata bayan duniya ta ƙi ni. Ta ba shi amsa kai tsaye, sannan ta juyo ta kalle shi. Shi ne mutumin da ya zo yana roƙonka akan ka haƙura ka zauna da ni, amma ka ƙi. Shi ne mutumin da ka gani kamar da shi na haɗa baki domin a kashe ka. Baba, ta ya ‘yar halak za ta kashe babanta? Me yasa zuciyanka ta kasa fahimtar Khadijatu ‘yarka ce? Ka wulaƙanta ni a lokacin da take buƙatan kulawanka. Ka juya min baya a lokacin da ya kamata a ce ka rungume ni. Ka guje ni a lokacin da ya kamata a ce ka aminta da ni. Sanadin haka, uwar mijina wanda na aura ta kore ni a gidanta yanzu haka. Ta ce min ni ba ‘yar halak bace ba, shi yasa kai ma ka gagara zama da ni. Shin baba, da gaske ne ba kai ne ka haife ni ba? Lumshe ido yayi da sauri yana jin wani abu ya tsaya masa a zuciya. Ta cancanci yi masa kowane irin tambaya, kowane irin furuci. Don ya yi mata abin da shi kansa sai yanzu yake nadama. Gani yake abubuwan kamar sun faru a mafarki ne. Ya san bai kyauta wa Khadija ba, tunda ba ita kaɗai ne ya haifa ba, amma ya fi wulaƙanta ta akan kowa. Duk da ya san yana da halin rashin son ‘ya'ya da kuma aure sake, amma Inna Shatu ita ce silan komai. Saboda ita ya rabu da kowa, saboda ita ya ɓata da kowa, shi yasa yanzu kowa ya saka masa ido kamar wanda ba shi da ‘yan uwa. Duk ‘ya'yan da yake haifa, kowanne yana dangin uwarsa, amma ban da Khadija. Ita kan ya hana ta zuwa ko ina, kuma suka rinka azabtar da ita. Ba kuma laifin kowa ba ne ba illa nasa, tunda shine ya jawo kansa aure sake. Shi yasa Inna Shatu bata shigo gidan ba sai ta shirya. Shi yasa har yanzu bai sake ta ba. Sai yanzu yake nadamar irin cutar wanda yayi wa mahaifiyar Jodo da ita kanta Jodon. Ya cutar da ita da yawa, ya azabtar da ita da yawa, ya wofintar da ‘ya'yansa. Baba, Khadija ta kira sunan shi, jin yayi shiru kamar baya gurin. Sai a lokacin ya motsa, ya buɗe idanunsa tare da kai hannunsa ya share guntun hawayensa wanda suka cika masa idanu. Baba, ba ni kaɗai ka haifa ba, mu kusan takwas ka haifa. Amma daga ni sai Shatu ne kawai muka rayu a cikin gidan nan. Sauran ‘ya'yanka duk baka damu da rayuwarsu ba. Baba, ba iyaye ne kaɗai suke da haƙƙi akan ‘ya'yansu ba, hatta su ‘ya'yan suna da haƙƙi akan iyayensu.
Don dukkansu abin tambaya ne a gaban Ubangiji. Yanke maganar ta yi ba tare ta ƙarasa ba, ganin hawaye da suka gangarwa idanunsa. Da sauri ta kama hannunsa. Don Allah ka yafe min baba, idan a cikin maganganuna na faɗi abin da ya ɓata maka rai. Allah ya miki albarka. Allah ya saka miki da miji wanda zai riƙe ki. Na yafe miki dukkanin abin da kika min. Shi ne abin da ya fito a bakinsa, ya share hawayensa, ya koma ya kwanta ya lumshe ido. Haidar. A hankali ya motsa hannayensa sannan ya buɗe ido. Haske ne kawai yake iya gani kamar wanda yake cikin wata duniyar. Ya jima a haka sannan ya fara ganin mutum a gefensa. Sai dai baya iya bambance mace ne ko namiji ne. Mayar da idon ya rufe, kamar minti 3 ya sake buɗewa. Khadijatu yake gani a gefensa tana masa murmushi. Cikin ƙarfin hali ya maida mata, ya kai hannu ya riƙo hannunta. Bai ji sanyi wanda yake ji a hannunta ba. Hakan ya sa ya ƙara kallonta da kyau. Sai yanzu idanunsa suka waye da kyau har ya iya gane Dr. Malak ce ba Khadija ba. Da sauri ya janye hannayensa ya kawar da fiskansa ya rumtse ido. Ta na'ura take kallon yadda zuciyarsa take bugawa da ƙarfi. Hannu ta kai ta shafa gefen kansa. Sannu Haidar. Kai ya girgiza mata alamun baya son taɓa shin da take yi. Murmushi ta yi ta tashi ta nufi ƙofar fita tana faɗin, barin haɗo maka ti da allura. Daga haka ta fice, tana fita ta sanar da Hajiya sannan ta wuce ofis ɗinta. Da sauri Hajiya ta fito ita da wata ƙanwarta Hajiya Ramatu da kuma aminiyarta Hajiya Hassana. Suna shiga cikin ɗakin, Hajiya ta nufi inda yake, da sauri jikinta har rawa yake yi. Lamido? Juyo da fuskansa yayi, ya kalle ta yana murmusawa. Sannu Lamido, Allah mun gode maka. Cewar Hajiya Hassana. Yana son yin magana amma ya kasa, ji yake kamar an tsuke masa baki. Sai da yayi ta maza sannan ya motsa bakinsa har ya samu daman yin magana. Hajiya, na'am. Ta matso kusa da shi tana share hawayen daɗi. Cikin ƙarfin hali ya gaisa da su Hajiya Ramatu da Hajiya Hassana. Sannan ya sake kallon Hajiya, murya ƙasa-ƙasa ya ce mata, ina Khadija? Suna makaranta dukkansu, jarrabawa ce ta hana su zuwa, na san da sun fito za su zo nan. Khadija nake nufi Hajiya, tana lafiya ƙalau? Wani abun bai same ta ba? Yanzu kam ta gane wacce yake nufi. Dama ɗazun duk da kawar da zargi ne yasa ta ambato masa ƙannin nasa. Duk da a zuciyarta ta san cewa ba su yake nufi ba. Haba Lamido, yanzu ka rasa wacce zaka tambaya sai Khadija? Yarinyar da ba damuwa ta da kai ba? Da rayuwanka da mutuwanka duk ɗaya ne a gurinta. Saboda ita ne fa kake kwance a nan wajen. Da ƙarfi take mishi magana kamar da faɗa. Shi dai kallonta kawai yake yi, yana mamakin yadda take wannan furuci. Ta ya za ta hana shi tambayar lafiyar matansa? Me yasa ma za ta ɗaura Khadija wannan laifi bayan Allah ne ya ƙaddaro komai? Shirin da ta ji yayi ne ya saka ta ta fara tunanin kalaman da ta yi ne suka yi tasiri a kansa. Khadija ta yi maka nisa yanzu, dan Allah ka cire ta a ranka. Da sauri ya kalle ta. Ko dai ta mutu ne Hajiya? Bata mutu ba, babu abin da ya same ta. Amma ta zaɓi ne ta tafi da barka a washe garin ranar da aka harbe ka. Ta haɗa kayanta ta koma ƙauyensu. Wataƙila ta ji tsoro ne, ta ɗauka na mutu ne, ko kuma ta yi tunanin yadda za ta yi rayuwa ne a wannan gidan ba tare da ni ba. Amma idan ba dole ba, babu abin da zai sa Khadija ta koma wannan ƙauyen. Ba za ka iya ganin laifinta ba ko? Ba ka da tunani sai nata. Ni na sani baban za suka barka ba wallahi. Wallahi Allah sai ya saka min don ba haka ɗana yake ba. Akan wata yarinyar ƙauye duk ka bi ka haukace? Furucin Hajiya na ƙarshe ne ya dira a kunnen Dr. Malak wanda shigowanta kenan ɗauke da kwaf a hannunta da wasu abubuwa a hannunta. Bayan ta ajiye kayan ne ta kalli Hajiya ta ce mata, Mama, duk wata magana bayan sai kamata a ce kun yi ta ba sai ya samu sauƙi sosai. Hajiya bata ce komai ba, kallon Haidar kawai ta yi ta juya ta fice tare da su Hajiya Ramatu. Kofin ti ɗin Malak ta ɗauko, ta zo ta zauna a kujerar da yake gefe da shi. Zama ta yi ta riƙa ƙoƙarin shayar da shi ti ɗin. Bai gardamar shan ti ɗin a hannunta ba, don shi kansa ya san ba shi da kuzarin da zai shayar da kansa. Gashi kuma daga kwance yake, dole sai ya taimakon wani. Bayan ta gama bashi ne ta ɗauko magani, ta bashi sannan ta yi masa allura. Kana buƙatar wani abun? Zan je gida ne. Ta tambaya fiska a sake. Ya ɗan jima yana kallonta kafin ya ce, ki kira min Salim a waya. Na sanar da shi tun ɗazu, yanzu haka yana kan hanya. Dan ya ce min na yi masa alƙawari, kana farkawa shi zan fara sanarwa. Ta bashi amsan tana murmushi. Kai kawai ya ɗaga mata ya kawar da fiskansa. Haidar. A hankali ya juyo yana kallonta, jira yake ji dalilin da ya sa ta masa wannan kiran. Za ta yi magana, Salim ya turo ƙofar ɗakin ya shigo. Da sauri Malak ta ɗauke idonta daga kallon da take wa Haidar, ta kalli Salim tana murmushi. Ɗan halak ka ƙi ambato, yanzu nan abokinka yake tambayanka. Murmushi ya yi mata cike da zumuɗi ya nufi gurin abokin nasa.
Hannayen Haidar ya kama, ya matse har sai da Haidar ya ɓata fuska alamun ya ji zafi, sannan ya sake shi yana dariya. I don't miss you, brother. I'm damn miss you, Salim. Haidar ya faɗa yana murmushi. Salim ya kalli Malak yana dariya ya ce, "Thank you so much, Malak, we really appreciate. You are most welcome." Ta faɗa, daga haka ta juya ta fice. Salim na ƙoƙarin zama, Haidar ya ce masa, "Salim, me yasa Khadija ta koma ƙauye?" Ni ma ban sani ba Haidar, kuma ina tunanin ita kaɗai ce za ta iya baka amsan wannan tambayan. Dan Allah ka je, ka zo min da ita Salim. A'a, kamata yayi ka bari, idan ka ji sauƙi sai ka je da kanka ka ɗauko ta. Za ka iya faɗa min Salim, idan har mutuwa ta yi zan iya ɗauka, na san ƙaddara ai, duk yanda Allah ya so hakan za ta kasance. Ba mutuwa ta yi ba wallahi, babu abin da ya same ta. Wani ya sace ta ne? No, John ne kawai mutumin da nake tunanin zai iya aikata hakan kuma ya riga ya mutu. What? Haidar ya faɗa da ƙarfi. How? Nan Salim ya bashi labarin duk abin da ya faru. Sosai mutuwar John ta taɓa zuciyar Haidar, ya samu kansa da rashin jin daɗin mutuwar tasa. Ya daɗe shiru kamar mai nazari, sannan ya sake kallon Salim ya ce masa, "Ina buƙatar ganin matata, don Allah Salim ka je ka ɗauko min ita." Ba zan iya ba Haidar, ba zan iya yin abin da zai sa Hajiya ta rinƙa ganin baƙina ba. Amma zan iya zuwa na bata waya sai ku yi waya, amma fa akan sharaɗi guda ɗaya. Faɗa min menene? Ya tambaya da sauri. Ba za ka bari Hajiya ta san cewa ni ne na je na bata waya ko kai magana ba. Yes, na yadda, I promise. Salim ya gyaɗa masa kai. Shikenan, zan je gobe sai. No, ba sai gobe ba Salim, don Allah ka taimaka min. Da ka tashi a nan ka je can, ka san yadda mutanen ƙauyen nan suke kuma ka san halin Khadija. Ina son da ji ya lafiyanta yake, kuma meye dalilinta na zuwa can ɗin. Lumshe ido Salim ya yi, don kawai Haidar ne, zai daure ya masa yadda yake so. Ƙaramin wayarsa ya ajiye masa. Zan kira ka nan da awa ɗaya. Thank you so much, my friend. Haidar ya faɗa cike da jin daɗi. Maryam. Kofin da ke hannunta ta ajiye saboda cika da idanunta suka yi da hawaye, sai kawai ta dukar da kanta ƙasa. Kukan kike yi har yanzu? Momi ta faɗa, wacce tun ɗazu take lura da yanayin nata. Kin san wani abu? Tun ɗazu ina tunani ne akan. Sai kuma ta yi shiru. Nan Maryam ta ɗago ta kalle ta. Ke ma kina kewan shi ko Momi? Kina kewan shi ko? Na sani, na san John ba mutumin kirki ba ne ba, amma at least idan yana wajenta, idan yana kusa da ita, a kowane lokaci yana ƙoƙari ya zama mutumin kirki a kusa da ita. Yana ƙoƙari sosai saboda yana son ta. Na gani a cikin diary ɗinsa, sannan na gani a cikin idanunsa, yana son ta Momi. It doesn't matter to us, ya riga da ya mutu. Kuma na san mutuwansa za ta fiye masa rayuwar da zai yi a nan. Don na san idan da yana raye, da yanzu an masa hukunci akan laifin da ya yi. Sannan ni kuma ba zan taɓa bari ɗana ya yi rayuwa a prison ba. Sannan kuma zan yi duk abin da zan yi wajen ganin wannan yarinya ta dawo hannunsa. Ba za ta taɓa san shi ba Momi, don ta riga ta san shi ne ya kashe mata kakanta. Ita ce ta fara faɗa min da kanta kafin na gani a diary ɗinsa. Momi ta sauke ajiyan zuciya tana share hawaye wanda suka zubo mata. Ban taɓa tsammanin John zai iya kisan kai ba. Shiru Maryam ta yi tana kallon wayarta wanda yake ringing. Dr. Shirim ne aka rubuta a sikirin ɗin waya ɗin. Bata damu ta ɗauka ba har wayan ya yanke. Khadijatu tana cikin shara, yara su huɗu suka shigo gidan da gudu suna faɗin, "Wai an ce Haidar yana kiran Khadija." Dakan uku uku gabanta yayi, sai ta saki tsintsiyan a hannunta da sauri, ta shiga cikin ɗaki ta ɗauko hijabinta ta nufi garka da gudu. Ganin Salim a tsaye a jikin motan ya sa faɗuwan gabanta ya ƙaru. Cikin hanzari ta ƙarasa kusa da motan tana leƙen cikin motar. Ina yake? Ta tambaya ganin babu kowa a cikin motan. Kallonsa take yi da idanunta zuru-zuru kamar wacce ta yi shekara ba ta ci abinci ba. Ganin ya tsaya yana kallonta ya saka ta ƙara tambayansa. Wannan karan idanunta har ya kawo ruwa. Ya mutu ko? A'a, yana asibiti. Shi ne ya ce in zo in duba lafiyanki, sannan yana so in baki waya za ku yi magana. Kai ta girgiza masa tana ƙoƙarin saita nutsuwanta. Lokaci zuwa lokaci, Haidar yake kallon agogon wayansa yana jiran tsammani. Aiko wayan na yin ƙara, yayi saurin yin picking ya kara a kunnensa. Assalamu alaikum. Muryan Khadija ta daki dodon kunnensa. Lumshe ido yayi ya saki wani dogon numfashi yana sauraron wani sanyi wanda yake ratsa zuciyarsa. Sai ta yi sallaman sau uku sannan ya amsa mata. Wa alaikum salam. Baby na, kina lafiya? Lafiya ƙalau. Haidar, ka ji sauƙi? Za ka iya tafiya? A'a, ba zan iya tafiya ba, amma dai na ji sauƙi. Baby, me yasa kika koma ƙauye bayan kin san yadda baba yake? Baba ya fahimce ni kuma yana buƙata ta a yanzu.
A yanzu haka an yi sara ne akan gaba. Baba ba shi da lafiya kuma ni ce nake kula da shi a yanzu. Me yake nufi da an yi sara akan gaba? Baby na, Hajiya ta ce miki ki koma ƙauye ne? Shiru ta yi tana tunanin abin da za ta faɗa masa, don ba ta son ta ce masa hajiyarsa ce ta haɗa su. A'a, ni ce na dawo. To ki shirya, Salim zai dawo da ke, kin ji baby soul? A'a, ni da na fi so sai baba ya ji sauƙi, kai ma ka warke, ka dawo gida. Ba za ki zo ki jinya ta ba kenan? Ni dai ba yanzu ba, Allah ya baka lafiya. Kashe wayar yayi, ya ajiye ta, zuciyarsa na buga da ƙarfi. Kiran wayar aka sake yi, ya duba ya ga Salim ne sai ya ki ɗagawa. Sai da Salim ya masa text, sannan ya duba ya replying masa. Salim, ka dawo kawai. Na gode da abin da kai min. Na ji muryanta da kuma lafiyanta, hakan ma ya min. Salim na gama karantawa ya mayar da wayansa aljihu. Ya kalli Khadija ya ce mata, tun da ya ki ɗauka, ni zan koma kar dare ya yi min. Ya sa hannu a aljihu, ya ciro kuɗi wanda ba su gaza 5,000 ba ya miƙa mata. Tafiyar tawa ta zo ba shiri ne, Haidar ne ya saka ni a gaba. Ga wannan ki riƙe kafin na dawo. Girgiza masa kai ta yi ta ja da baya. A'a, na gode, Allah ya saka da alheri, ka ba shi haƙuri don Allah idan ka je. Ka san yadda Hajiya take Salim, ina tunanin ka san komai. Zan fahimtar da shi, amma don Allah ki karɓa. Wallahi ba zan karɓa ba, ko na karɓa ban san me zan yi da su ba. Dole ta saka ya mayar da kuɗin, suka yi sallama ya shiga motansa. Sai da ta daina hangosa, sannan ta juya jikinta a mace ta koma gida. To masu sauraro, duka duka nan zan dakata, sai dai mu tara a kashi na gaba da yardan Allah za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Da wannan nake cewa masu sauraro, ina muku fatan alkhairi a duk inda kuke, alherin Allah ya kai muku, ku huta lafiya.
Oh.
James the Blazer.
So sun so ne in ya tashi kwai wahala, bai dawowa in yana gudun matsala. In ya sauka a kanka za ya zama kamar fitila mai haska ka, ya fi ma a baka dala. Wanda ya samu zai fi kyau a ce ya kula da dukan haƙƙi inda so halitta ne.
So kwai girma cikin sana sha fama, hagu da dama tun da ɗalibi ne nima. Batun da kake nawa ya tuna mini nima, ina jin ka sai jiki ya hauyin girma. Yanda ta so ni wai a yau ina zan sama, jarabta ce ta isken ban aure ba.
Na yi dukkan gini da hannaye na na rushe, ta yi mun ƙoƙari amma na yaba na kushe. An shayi mun gargaɗi na kula kunne na toshe. Yau gashi nan ta tafi ta bar ni ina hakan reshe. Na gane na kuskure na canza kala na bushe. So sun su ne zahiri ya tashi na nan zaune.
Zana ɓoye ba, soyayya ta yi min rakiya, dukan kalamanta da ni kaɗai take tutiya. Ta sha faɗa idan babu ne wai ba ta ƙara soyayya. Na ɗauki duniyar so da faɗi kuma ya zo shi na shirya. Ashe ashe tunanin da na yi darasi zai ban a soyayya. Rashin da na yi can baya ne ba shakka gashi na ɗiba.
Mix by James.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.